Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya mana jagora.
A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau dai gashi mun zo muku da maganin iska mujarraban kuma sadidan insha Allah subhanahu wata'ala. Da haka a daure a saurari wannan bayani da za mu yi har zuwa ƙarshe. Allah sa ko mu dace, Allah ya mana jagora. In har kuma yau ne farkon ziyartar ka ko kuma farkon ziyartar ki wannan channel namu mai albarka, sai ku daure ku danna mana kan subscribe da kuma like gami da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Allah ya samu dace, Allah ya mana jagora. Asbahna wa asbahna mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawma fatahahu wa nurahu wa nasarahu wa barakatuhu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Yan uwa, a daure a saurari wannan bayani za mu yi har zuwa ƙarshe. Duk mai fama da matsala na iska ko yawan firgita ko wanda yake faɗar da mutum da ma dai sauransu, insha Allah subhanahu wata'ala ga ɗan takaitaccen sirrin uluhiyya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni. Za mu yi bayani a kansa kaɗan insha Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sa kuma ya dace. Yadda ake amfani da wannan sirrin kuwa shine kamar yadda kuka haka ake rubuta shi ƙafa bakwai. Uluhiyya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, haka za ka rubuta iya wannan aya ɗayan ƙafa bakwai a jikin baƙar takarda. Sai ka samu baƙin zare ka naɗe shi da shi. Sai a samu mai fama da wannan matsala ɗin, in mace ne a ringa bata ta ɗan sa a jikin kanta, a ɗan yi ɗan ƙaramin laya ta sa a kanta. In kuma duk dai mai wannan matsala ɗin zai iya sawa ko a aljihunsa ya ringa yawo da shi, insha Allah subhanahu wataala Allah zai raba shi da wannan matsala na iska bi iznillahi subhanahu wataala. Za mu ƙara maimaita, wanda bai fahimta ba ya saurara da kyau domin ya fahimci yadda ake haɗa wannan sirri. Sirri ne wajen haɗa shi yana da sauƙi, amma kuma mujarrabin ne wurin maganin iska da yardan Allah. Yadda ake haɗa wannan sirrin kuwa shine ana samun baƙar takarda ga mai fama da matsala na iska ko yawan firgita ko wanda ma yake faɗuwa karo ɗaya haka na iska yana wurgar da shi. Ana samo baƙar takarda sai a rubuta wannan aya, ya rubuta wannan aya ƙafa bakwai. Idan aka rubuta ƙafa bakwai a jikin baƙar takarda, sai a yi ƙaramin layin shi ɗan ƙarami, sai a samu baƙin zare a naɗe, sai a ringa ba mai wannan matsala ɗin yana yawo da shi, ko kuma in ƙaramin yaro ne a iya ɗaura masa a wuya. To insha Allahu subhanahu wata'ala in yawan firgita ne ma zai rabu da wannan matsala ɗin cikin yardan Allah. In ma dai wata ciwon ne, bi'iznillahi har dai ya shafi iska, da yardan Allah zai rabu da su cikin yardan Allah. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora dukkan abin da muke tsoro duniya da lahira. Sharrin mutum da na aljan, Allah ka mana tsari da shi. Allah ka mana tsari daga sharrin mutum da na aljan, alfarman fiyayyen halitta. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin ya malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. In har dai yau ne farkon ziyartar ku ko kuma farkon ziyartar ki wannan channel mai albarka, to ku daure ku danna mana kan subscribe da kuma like gami da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Allah ya sa mu yarda, Allah mana jagora. Hazar salam.
Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya